Mahdud, sai ya zama ba a samun magana aƙida da mazhabi na salafiya sai dai wasu ɗaiɗaikun mutane ƙididdigaggu. Wa tawara ahluhu, mutanen da suke bin aƙida da manhajin salaf suka ɓuya. Wantawau walam yu'adda ne ko walam yu'adda lahu, walam yu'adda lahu wujudun ko illa ala nitaqin fardi. To ina zuwa ada, ko ba haka bane?
Ada ya'udu shi ne zama ud.
Ina zuwa ada.
Na.
Ya'udu.
Na. Wannan adda ne asalin kalmar.
Eh, na'am. To ina zuwa. Eh.
An mai da shi majzumi sai a cire wawu yadda ka karanta da.
Ina zuwa. Na'am, walam ya'ud ne, walam ya'ud lahu wujudun illa ala nitaqin fardi. Sai waye gari ba a iya samun manhajin ko mazhabin sai wasu ɗaiɗaikun mutane mahadud, ƙididdigaggu. Wata wara ahaluhu, mutanen da ke bin manhajin sai suka koma, shikenan duk suka ɓuya. Wantawa ala anfusihim, suka makalkale wa kawukansu isu isu kawai, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Sai 'yan tsiraru ne a lokacin su ma ko ba sa iya bayyana da'awar ƙarara. Ina son mu ɗauki Najeriya a matsayin misali na wannan abu. Yanzu a nan garin su Dr. Abubakar Imam ko su tuntuni ahalus sunna ne, amma su ma ko ba su iya bayyanawa ba, ba su iya bayyanawa ba. Kama Abubakar Imam, an kai lokacin da sai da ya daina bin su sallah a garin nan ta Juma'a. Sai ya fito kawai shikenan, sai har da kafar shi ranar Juma'a kawai na ta karatu. Ya ce ba Yahude ne, ba a zuwa masallacin Juma'a, ba a sallar Juma'a. Shi kuma ya san sun gama ne. Don me? Ba su ne irin yan bidi amma da ake bi ba, saboda sun kama aƙida ta wahadatul wujud wa sarrahu bi zalika. To amma yanayi ya kai yadda suna ganin ba zai yiwu ba ma a iya fitowa a buga da su ko a kara da su. Musamman shi kuma kamar Dr. Abubakar Imam, malami ne ya karatun addini, amma sai bayyana dan boko. Don haka ma fito sai ga dan boko ne yake fada da addini. Amma sai da ta kai hatta a cikin littafin shi Tafiya Mabuɗin Ilimi ko yana magana bidi'o'i da munanan al'adu na ƙasar Hausa. Ya je ƙasar Turai ya dawo, kowa ya sai a ga an miƙa hannu. Sai Abubakar Imam sai ya ce, ka gani? Ya ce ba irin mu ba da bidi'o'i suka yawa, ana ta durƙufo, ana to mutane, ana risina mutane. Littafi ne yake ba da labarin tafiyar shi da ya Tafiya Mabuɗin Ilimi. Ku je gashi na sai da shi a nan cikin Gaskiya Corporation. Amma sai da ya ba da labari, sai da ya magana shirka da bidi'a da ake a nan ƙasa. Akwai irinsu da yawa, amma tsiraru ne a garuruka, a lunguna, kuma sai suka ɓoye kansu saboda gyaran wallahi yana da wahala. Akwai tsohon principal na makarantar UPE ɗin da Malam Shehu Ya Musa, ni da shi yake gaya mini, ya zo har gidana dab da zai rasu da shekara 2, Allah ya gafarta mishi. Yake cewa sai ku gode wa Allah, waɗannan abubuwan mun san su shekaru 40 da suka wuce, amma ba mu faɗa ba. Ya ce sai dai muna ta kyamar abin, muna fatan kuma Allah ya yafe mana. Malam Shehu Ya Musa ƙwararren malami ne, masani, ya san aƙida sosai. Ya ce amma wallahi ba su isa su faɗa ba. Ya ce wai, ya ce kana ga har yanzu ba ma iya faɗi, ba su san ba ma tare da su ba. Ni da shi yake gaya min a cikin falo na, har muci ya je gidana. Allah ya gafarta mishi.